To kuma wani abin jin daɗi a musulunci ga mutane biyu shine, mutane biyun nan su ne mutumin da ya furfura a musulunci, wanda yake musulmi har furfura ya fito mishi yana musulunci, da wanda ya haddan Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana musu gafara. In dai kana cikin musulunci har furfura ya fito maka, to kana cikin kankaran zunubai ne, in dai ba mutum ya sa kan cikin saban Allah ba. Wannan zaman ka addinin da har furfura ya zo, to ka shiga cikin rahama. Baba na dariya, na ɗauka gyangyaɗi yake yi, sai ya kalli ɗayan dattijan gefen shi, suka kalli juna suna murna. Allahu akbar. Wallahi ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Wallahi ba san raina na faɗa muku ba, hadisi ne ingantacce. Duk wanda ya furfura a musulunci kuma yana hamilul Qur'an, annabi sallallahu alaihi ya ce ba ma gafara ba, duk wanda bai girmama shi ba mu tare da shi. In yau dan autan gidanku ke da Qur'ani, to ya cancanci girmama. In yau wani ya furfura a gidanku, ya cancanci girmama. Annabi sallallahu alaihi ya ce ba mu tare da duk wanda bai mutunta mai Qur'ani da mai furfura a musulunci. Kai, musulunci da daɗi ko? Allah kai mana rahama. Baba dai yau ya ji daɗi, ya kamata ku ban kafin Laraba ai. Allah ya sa muna tare a aljanna.